Allah ya ba mu labari ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sannan Allah ya gaya mana iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sannan Allah ya kara ba mu labarin wasiyarsa kenan, wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Sannan kuma Allah ya sake gaya mana a gaba cewa kulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Din ka karanta labarin annaba abin da zaka gani kenan. Sai mu lula mu tafi suratu Yunus. Allah ta'ala ya ba mu labari, watlu alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimin. Sa can gaba a cikin dai nafsu sura, Annabi Musa ya ce ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Har yanzu dai a cikin dai nafsu sura Allah ba mu labari wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junudu baghyan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Sannan kuma Allah ya sake ba mu labari, mu lula mu tafi cikin suratu Yusuf. Rabbi kada ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi bid dunya wal akhirah tawaffani tawaffani. Haba aran ma ya ba za ka dinga taya mu ba? A yau ba ku ga yanda yan dagaji suke yi ba? Ba ku ga yanda suke yi ba? Yanzu ba yan dagaji ina wato idan aka kira mutum zai zo ya hau kan dandamali, ana kiran sunansa kawai sai ka ji wurin ya ruɗe da bakan damiyarsa. Ba haka ba ne? Akwai wannan ɗan Najeriya wani daga cikin fitattun mawaƙa, Rema, ko ba ka ba? Yau a zamanin social media ne. Zamanin social media ne, abin kana budewa zaka gan shi. Ba wai bibiyarsa muke ba, amma muna ɗaukar izina. Ka san dai waƙa ba ta da wurin zama a nan. To wannan mawaƙin Rema ya je ya yi wani show a California. Ana kiran sunansa, mutanen da suka yi attending wasan sun haura mutum 100,000 wayanda suka sai ticket na kallon wasan. Amma abin da zai baka mamaki, ana kiran sunansa don ya zo ya hau dandamali ya yi wasa. Kiran sunansa kawai kafin ya taso, gaba ɗaya waɗannan mutanen duk wanda aka nuno ma bakinsa ya kama rera waƙarsa ta Baby Calm Down. Duk wanda aka nuno kawai abin da yake furtawa kenan. Wallahi muna zaune. A to ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Kun ga wannan waƙar da aka rera ta aka sa ta a YouTube, da aka sa ta a YouTube a cikin wata 3 sama da mutum biliyan 1 ne suka kalle ta. Kuma mutanen da suka yi sharing sama da mutum miliyan 100 ne suka yi liking. Don ku gane yadda ake yada barna. Kai ne za ka buɗe feji, ƙila sai ka shekara ba kai sharing wani karatu ko wani abin arziki ba.
Wallahi azimi, yanda 'yan iska da 'yan dagaji suke liking ɗin barna da sharing ɗinta, da haka mutanen kirki su ma suke sharing ɗin abin kirki, suke liking ɗinsa, to ina tabbatar maka da tsiyar da alherin kunnen doki za su na yi. Amma za ka ga mutum ustaz ne, yana zuwa wurin karatu, amma an ka shiga pejinsa ba abin da za a gani sai shirme. Kila in yayi ƙoƙari ya sharing wani abu da yake faruwa na labarun Najeriya, su kuma dama labarun Najeriya tun da aka kafa ta iri ɗaya ne, ko ba haka ba? Banda labarin takaici da bakin ciki ba wani abu. Ko ba a ce turakun wutar lantarki sun lalace, a ce wane ne, an kashe mutum kaza, an sace mutum kaza, su ne labarun. Sai ka rasa meye hikimarsa ta yaɗa wa'annan labarun. Amma kuma yana zuwa karatu, kuma baya sharing ɗinsa, baya liking ɗinsa, baya yaɗa shi. Wanda kuma yaɗa shi ɗin nan ba da gudumawa ne wajen me? Yaɗuwar alheri. Wani a sanadin haka shi kuma tasa shirya za ta samu. Wani a sanadin haka za ka tallata mai. Yanzu wani yana nan a cikin garin, wallahi bai san muna wannan karatun ba, wallahi bai sani ba. Kuma kila albarkacin sharing ɗinka ne zai gani, ya ce, "Ashe anan ana wannan abun, anan ba mu sani ba." To saboda haka, wato ina so in nuna muku wa'annan masu baɗalar, wato irin ɗaurin gindin da suke da shi a wajen mabiyansu zai baka mamaki. Wallahi duk wanda ka gani a wannan taron, wanda kyamara ta nuno shi, kuma kun san kyamarorin da suke amfani da su, da drone ɗin na ake amfani, wanda yana nuno na ƙarshe a filin, duk wanda aka nuno rerawa yake. To ai mu ne aula bi zalika, ba haka bane? Mu ne muka fi cancantar haka. In an taɓa aya a ji kowa ɗan birni ne a cikinta, ko ba haka bane? Mu ne muka fi cancanta, domin wannan yana nuna shauƙi, yana nuna nishaɗi. Su kansu wa'annan shaiɗanun wannan ne yake ƙara ingiza su. Alam tara anna arsalna shayaɗina ta'uzzuhum ta'uzzuhum azza. To su ma wannan ne yake tsuma su, wato kenan bai yi aikin banza ba. Da haka duk wanda ya miƙe a cikin su sai ya karɓi hadda. Wallahi haka ne, saboda yana tsayawa kawai zai ji ana ta rera, wasu ma sun fi shi kiyaye ta. In yayi haka ya ji nan fa ba magana, in yayi haka ya ji nan ba magana. To sai ya ga wannan ya ƙara masa wani shauki. To saboda haka ashe arama ya kamata a ɗan dinga. Sannan Allah a ƙarshen Suratul Hajj ya ce, "Wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas fa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wato duk waɗannan ayoyin abin da suke nuna mana shine asalinmu. Menene asalinmu? Shine musulunci. Don duk abin da waɗannan ayoyin suke nunawa, kai musulmi intima'inka ya kamata ya zama zuwa ga musulunci. Duk abin da ka fake da shi ya zama da shi kake tinƙahu, na ƙabilarka ne ko na ƙasarka ne ko na yankinka ne ko na wata ƙungiya da kuka kafa kake jin kai yanzu kame da ita ita ce kamar musulunci, to ka taɓi, ka yi ɓatan kai. Musulunci shine asalinmu, kuma shine abin da ya kamata mu riƙa alfahari da shi, kuma shine abin da ya haɗa mu mu duka. Saboda haka shine abin da ya kamata kowanmu ya riƙa cika baki da shi. Amma yanzu musulmi an shagaltar da su, an shagaltar da su da kabilunsu, an shagaltar da su da ƙasashensu, an shagaltar da su da ƙungiyoyinsu. Da yawa sun fi buga ƙirji, sun fi intima'i zuwa ga ƙungiyoyinsu sama da intima'i zuwa ga musulunci. Kai musulmi, mu dai inda a Qur'ani ne, ka ji abin da Allah ya faɗi a Suratu Fussilat aya ta 33, wa qala innani, kuma Allah ya ce wannan shine ahsanu qawlan. Da haka abin da samari suke yi din na a social media, akwai tsakin da tsakuwa, garin da garari, ba haka yi kamata ya zama ba. Za ku ga yanzu saurayi an nuno shi yana caccanja hotuna a TikTok ko a wani kaza, yana ta cika baki. Yan ɗariƙu su yi nasu, ce mu ne yan faida, mu ne yan kaza, mu ne yan ɗariƙa, wai yana faɗin sunansu na asali. Shi ma wannan ce mu ne Izala, mu ne Salafiya, mu ne Wahabiyawa, mu ne waye. Kai, saurara ka ji. Allah cewa wakala innani, Abin da ya kamata ka ce, mu ne musulmi, mu ne 'yan addinin tauhidi, mu ne magada Annabi Ibrahim, mu ne dakarun Annabi Muhammadu. Dan Allah cewa wakala innani minal musulmi. Wannan aya cikas ne ga duk wani mutumin da yake cika baki da kungiyarsa da nassin Qur'ani. Wakala innani minal muslimin. Shi yasa manzo Allah ya ce fad'u bi da'awallahi ta'ala allati sammakumullahu biha almuslimuna almu'minuna ibadullah. Haka manzo Allah ya ce duk wanda zai cika baki yayi cika baki da sunan da Allah ya rada masa. Wanda suna Allah ya rada mana Qur'ani? Ko dai kira mu musulmai kamar yadda muka ji a cikin ayoyin nan, ko ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kira mu dawa muminai, ko kuma ya ce ibadullah, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. To waɗannan su ne sunayen mu a Qur'anance, kuma su ne ya kamata a ce musulmi yana ji da su fiye da kowane suna. Babu wani suna da ya kamata ka riƙa jin daɗinsa kamar wannan sunan na musulunci. Domin ka san ma'anar Islam kuwa? Islam fa shine istislamu lillah. In ce musulmi, man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa wuyansa ya mai da kansa ya zama kayan Allah, shine ma'anar musulmi. To shi yasa wannan sunan shine atyabul asma'i wa ahsanuha, shine mafi daɗin sunaye kuma shine mafi kyawun su, shine mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.